A yau insha Allah bidiyon mu zai mana bayani ne akan yadda mutum zai iya ajiye lambobin wayarsa, ba bata ba, ba ɓaci ba, ba lalacewa ba, ko ruwan maliyar wayar ka za ta shiga kai, ko barayi za su sace sau 10, ba fata ake ba, lambar ka ta daina bata daga kai sai bin sai dai idan mutuwa. Da haka dan ganin yadda za ka yi wannan abu, ku biyo mu cikin bidiyon. Kada ku manta, idan yanzu ne farko zuwa ta channel din, muna roƙon ku da ku yi ƙasa ku danna mana wannan kalmar mai alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, sannan ku daddanna alamar like. Like yana matuƙar ƙara mana ƙarfin gwiwa, don haka muna so mu ga like ya fi 1000 a wannan bidiyon. Assalamu alaikum warahmatullahi wa barkamu da sake saduwa da ku, ni ne na Mubarak Musa. Yau insha Allah bidiyon mu zai muku bayani ne akan wani sabon abu ko kuma ci gaba da yake zuwa a waya ya daɗe, amma watakila wasu mu ma sun san shi suna amfani da shi, wasu mu kuma cikin ikon Allah har yanzu ba sani ba, wanda ya zo daga kamfanin Google. Da haka ba tare da ɓata lokaci ba, za mu yi bayani ne akan yadda mutum zai save number wayarsa ta hanyar Gmail, ta yadda duk wayar da ya canja kawai yana sa Gmail ɗinsa lambobin za su dawo, shikenan. Da haka lambarsa ta daina ɓata, sai dai idan Gmail ɗinsa ya manta. Amma dan an sace wayar ko dan an siyar ta ko dan ta lalace, kuma ya daina irin daga sim 1 zuwa sim 2, la ba magana sim, wayoyinka asalin lambobinka ba sa sim, lambobinka suna Gmail. Dan haka ba ruwanka da a sim 1 suka bata a sim 2, no, an gama wannan batun. Daga yanzu kawai lambar ka kuma ba zancen a ce ai layi na ya cika, kawai zubawa za ka yi ta yi sai yanda ka koshi, kuma sun daina bata ko da lamba nawa ce. Dan haka dan ganin yadda ake wannan abin, kawai ku biyo mu cikin bidiyon. Ok, kamar yadda kuka gani yanzu daga mun zo wayar mu, kai tsaye za mu je setting na wayar mu. Bayan mun shiga setting, za mu yi ƙasa, za mu zo mu nemi gunda aka rubuta account, za mu danna kamar haka. Bayan mun danna account, idan wayar mu irin tsohuwa ce daga version 4, za mu ga an rubuta Google, kai tsaye sai mu danna Google. Amma idan normal waya ce daga version 5, 6, 7, za ku ga email ɗin da suke wayar ku baki ɗaya. To bayan mun ga email ɗin da suke wayar mu, kai tsaye sai mutum ya zo ya zaɓi email ɗin da yake so ya ajiye lambobin. To ni yanzu misali na zaɓi email ɗin nan. Kana danna kamar haka, za ka ga wani zaɓi an rubuta account sync. Idan ƙaramar waya ce irin version 4, za ka ga alamar kunnawa da kashewa, kawai sai ka danna alamar kunnawa. Idan kuma irin wannan ce, za ka danna kamar haka. Bayan ka danna, za ka ga gunda aka rubuta contact. A waccan za ka ga alamarsa, a nan akwai kashewa da kunna, sai ka kunna. A wannan kuma sai ka danna contact. Kana dannawa zai fara wannan juyawar haka kamar yadda kuke gani. Yana kammalawa zai tsaya, yana gama tsayawa zai sai ma kamar yadda kuke gani yanzu nan ya rubuta sync now. Yana kammalawa zai ce ya gama. To daga yanzu kawai lambobinka sun hau. Yanzu da za mu dawo kamar haka, ko da wayar bata hannunka, kana so irin ka duba lambar waya ko a wayar abokinka ko waye, ko da wayar ka tana gida, cikin sauƙi. Misali yanzu daga ka zo Google, Google sun kawo wani tsari mai matuƙar sauƙi da zai taimaka mutum. Yanzu da za mu zo nan, kawai za ka iya shiga nan ka rubuta Google Contact. Bayan ka yi searching Google Contact kamar haka ya buɗe, kawai za ka danna na farko, za ka shiga ciki. Idan ma ta kwamfuta ne a kowanne kala, baka da matsala. Za ka zaɓi wanne email ne yake so ya kasance cikin wayarka. Yanzu misali idan kana da email da yawa, za ka danna nan sai ka zaɓi na wannan email kake so ka gani. Amma mu na wannan email ɗin muke so mu gani, bamu da matsala. Yanzu kamar yadda kuka gani, duka wayannan lambobin da suke wayata ne. Dan haka ko da a wayar abokinka, kawai idan kana so ka ciri wata lamba ko unguwa ko waye, kana sauri zaka ba wani, kawai zaka shiga Google kai searching Google Contact. Kana shiga kawai email ɗinka yana hawa, kawai za ga cewa ga lambobin ka da inda suke cikin sauƙi, baka da matsala, ba tare da ka ɓata lokaci ba. Sannan hakan zai taimaka ma ka iya mai da su cikin kwamfutar ka a ƙaramin lokaci. To bayan nan yanzu wannan shine hanyar da mutum zai iya mai da lambobinsa cikin email ɗinsa kamar haka. To yanzu mu ɗauka cewa ai to na mai da wayar tawa, to yanzu ya za a yi kuma idan na sayi sabuwar waya ko na abu makamancin haka in dawo da lambobin cikin wayar tawa cikin sauƙi, ko sai dai in je in yi ta ɗauko su da ɗaiɗai? A hanya ce mai ƙaramin sauƙi ba tare da ɓata lokaci ba. Don haka bari mu kawo wata wayar mu nuna muku kai tsaye. Ok, to bayan yanzu mun kawo wata wayar, da fara abin da za ka yi, ka tabbatar ka sa wa wayar ka email ɗin. Bayan ka tabbatar ka sa wa wayar ka email ɗin, cikin sauƙi za ka iya zuwa contact ɗin wayar ka kamar haka. Bayan ka zo contact ɗin wayar taka, misali mu ɗauka sabuwar wayar ka ko tsohuwar ka, za ka shiga kamar haka. Bayan contact ɗin ya buɗe, kai tsaye za ka zo nan. Bayan ka buɗe nan, za ka zo ka shiga settings kamar haka. Bayan ka shiga settings, zai kawo ma nan, sai ka zo ka zaɓi agun da kake so, irin misali kana ganin contact ɗinka. Gashi nan za ka ga gun da aka rubuta contact to display. Da ka danna kamar haka, za ka gan shi all. Idan ka bar shi all, To abin da zaka yi, in dai email ɗinka yana kan wayar sabuwar, kawai zai dawo. In ka ga dama kuma zaka iya shiga customize, zaka zaɓi kamar yadda kuke gani, duk email ɗin da suke kan wayata ga su nan sun bayyana. Yanzu duk email ɗin da na zaɓa, kai tsaye lambobinsa ne za su bayyana kamar yadda kuka gani. To amma ina son lambobin email ɗina da na SIM ɗina su bayyana a tare, don haka kawai zan je in maida shi all. Yanzu tunda na danna shi nan all haka, yanzu duk lambobin da suke email ɗina da SIM ɗina kai tsaye zan gansu. Wannan ita ce hanyar. Assalamu alaikum.